Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa na Baƙin Dare, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Kafin mu fara karanto saƙonnin naku, bari mu ba ku mabuɗin kunne.
So a cikin jini ya sauka, ki kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
So a cikin jini ya sauka, ka kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
Eh, damuwar ki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani. Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa dai ta razani.
To madalla, saƙonmu na farko a wannan lokaci ya fito ne daga Hadiza Muhammad Lawal, inda ta ce masha Allah mai antizi, na ɗauki darasi sosai a wannan labarin. Allah ka tsare mana imaninmu kuma Allah ka sa mu dace, amin. Ashirin Maraɗi cewa ya yi, mun gode antizi, labari ya yi. Allah ya ƙara basira tare da marubuciyar wannan littafi. Ita kuwa Salwa Mama Ummul Khairi cewa ta yi, to ai dama haka rayuwa take, alhaki karen Ubangiji ne. Halima Abdullahi ta ce, Assalamu alaikum. Antizi, fatan alkhairi a gare ki, Allah ya raba mu da hali irin na Hajiya Sa'a. Gaskiya wannan labarin ya girgiza ni sosai. Shi ko wannan saƙon cewa ya yi, masha Allah, alhamdulillah. Allah ya taimaka, mun gode sosai wallahi, sako daga Fatima Abubakar Hassan. Firdausu daga Daura cewa ta yi, Allah sarki Rukayya, haƙuri ya yi magani, Allah ya ƙara mana haƙuri irin naki. Wani saƙon cewa ya yi, masha Allah, godiya ta musamman da fatan alkhairi mai yawa a gare ku. Ya Allah ka raba mu da son zuciya, dukiya da kuma kishin jahilci, don su ne masifin duniya, Allah ka sa mu dace, amin. Sako daga Rahinatu Abdullahi. Shi kuwa Sabitu cewa ya yi, masha Allah, Allah ya shirye mu don alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zaratu Mansur ta ce, masha Allah, godiya muke sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wani saƙon ya ce, antizi, gaskiya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Darasin da ke cikinsa kuma Allah ka ba mu ikon amfani da shi, Allah kuma ya ƙara shiryar da mu. Sunana Halima Abdulsalam. Wannan saƙon ya ce, salam, masha Allah. Zainab, mai yasa ko yaushe idan na aiko saƙo a ƙarshen karatu bana ji kina karanto nawa? Na gode sosai, ina yi miki fatan alkhairi daga Wasila Ahmad Darazo, mazauniyar Riyadh. To Wasila, ga saƙonki nan mun karanta. Kuma a kowane lokaci nakan faɗa, wanda bai ji mun karanto saƙonsa ba, ba mamaki ya aiko saƙon ne lokacin da muka kammala karanta saƙonni. Yawwa, to yanzu kin ga da yake kin aiko da saƙon naki da wurwuri, ai gashi nan yanzu an karanta, to kin ga ƙorafi kuma ya ƙare. Wannan saƙon cewa ya alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya labari ya nuna mu ji tsoron Allah. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya sosai Zainabu Abu Tsohuwa. Allah ya saka miki da aljannal Firdausi da marubuciyar da Abdulbasi da Mujtaba. Dan Allah ina ko Abdulkarim da Hadiza Jinta daga taku Binta Isiyaku wacce aka fi sani da Anti Baby. Eh, Abdulkarim yana nan, wasu 'yan abubuwa ne suka sha kansa. Amma dai ina ga kamar na gan shi a kusa, saboda haka ya kamata in ce ya ce muku hi. Yauwa Malam Audu.
Na'am.
Suka ce wai kwana biyu wai lafiya, kana ina, wai me yake faruwa ne? Anti Bebi ce take wannan tambayar, kuma gaskiya kafin ma Anti Bebin akwai mutane da dama da suke tambayar.
Wai ina shugaban ya ba sarauta da suka baka?
Masarautar surutu.
Yawwa, to yanzu gaya musu, yanzu dai ka gaishe su kuma ka gaya musu ina ka tafi kwana biyu.
Tom, masu mu barkamu da wannan lokaci. Gani dai a wannan lokaci Allah ya dawo da ni, kuma na ɗan yi nukusani sakamakon ɗan wasu matsaloli wanda ba sai na bayyana ba. Kuma ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
To ka gaya musu nan ba da daɗewa ba insha Allah za ka dawo gare su gadan-gadan.
Ai su san da cewa a nan gaba kaɗan akwai ƙayatattun labarai da za su shigo ta cikin ƙarƙashin wannan shiri nasu mai farin jini na Labarina. Insha Allah.
Wato kai dai kawai da an ce Labari Na kawai an san mai masa barbaɗar surutu ne ko mai masarautar surutu ne ke.
Ai, ito duka dai.
To Anti Baby, kin ji Abdulkarim da kansa. Hadiza Jinta ma insha Allahu idan muka samu dama za ki ji daga gare ta, wanda ita ma ayyuka ne suka sha kanta, shi yasa ba kya jin ta kamar yadda aka saba. Umma Atiku kuwa cewa ta yi, masha Allah, Allah ya ƙara mana tsoron Allah a zukatanmu baki ɗayanmu. Allah ya kare mu daga hali irin na Hajiya ɗiyar Malam matsiyata tsinannin Allah. Allah ya sa mu cika da imaninsa mu tashi gaban gaskiya. Antizi, muna godiya sosai fa, Allah ya bar zumunci ke da sauran ma'aikatan wannan tasha mai albarka. Sako daga Umma Atiku. Sai Zainab Musa ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi Mamar Ruki ta yi haƙuri sosai kuma ta ci ribarsa. Allah ya sa mu zama masu haƙuri a rayuwa. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da kwanciyar hankali. Daga Maman Yusuf Saudiya, ma'assalam. To Maman Yusuf, mun gode, ga saƙonki nan mun karanta. Wannan ya ce, masha Allah, labarin nan wallahi ya bani tsoro sosai. Dama akwai mata irin wannan Hajiya Sa'adin, Allah Ubangiji ya raba mu da son zuciya irin nata. Sako daga Sakina Salisu. Ita kuwa Bara'atu cewa ta yi, masha Allah, Anti Zainab muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Wannan saƙon ya ce, masha Allah, gaskiya mun ji daɗin littafin nan kuma akwai darasi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Amina Usman Kotono. Wannan saƙon ya ce, masha Allah, alhamdulillah. A gaskiya wannan littafi ya faɗakar sosai. Allah ya raba mu da hali irin na Sa'adatu da mahaifinta. Fatan alkhairi a gare ki Hajiya Zainab tare da dukkanin abokan aikin ki baki ɗaya. Sako daga Maman Jafar. To Maman Jafar, ke ma ga saƙon ki mun karanta. Wannan saƙon ya ce, masha Allah, godiya mai tarin yawa. Antizi, Allah ya saka da mafificin alkhairi, jinjina ta musamman ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara basira. Sako daga Jamila M Idris. Wani saƙon ya ce, salam alaikum Malama Zainab mai agogo, masha Allah. Gaskiya wannan labari ya yi matuƙar ratsa zuciyata. Allah ya kai mu labari na gaba, baƙin dare Allah ya kare mu, amin summa amin. Sunana Haladu Isyaka daga ƙasar Libya. Bilkisu Abdullahi ta ce, masha Allah Sister Z, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Godiya ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan littafi, amin summa amin. Wani saƙon ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Jannat, fatan alkhairi a gare ki antunmu da kuma ma'aikatan White Blood. Jinjina ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara basira. Da fatan labarin Hajiya Sa'adatu zai zama izina ga masu hali irin nata. Allah ya ba mu hali irin na gwaggon Aisha da tawakkalinta. A huta lafiya antunmu. Wannan ya ce, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai antizi. Labari ya yi daɗi, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Daga mai sauraron ku a ko da yaushe daga Saudiya. Wannan ya ce, masha Allah, alhamdulillah, muna godiya White Blood Multimedia. Dama an ce komai ya yi farko to yana da ƙarshe. Hakika na yi kuka sosai a wannan littafi, Allah ya raba mu da masu hali irin na Hajiya Mami. Sako daga Fatima S. Abubakar. Wani saƙon yake cewa, Assalamu alaikum, ɗimbin godiya ga Allah buwaye gagara misali da ya ba mu lafiya da ikon sauraron wannan littafi tun daga farko har ƙarshe. Alhamdulillah, gaskiya wannan littafi ya faɗakar da mu, sai dai ban ji daɗin yadda sunan muguwar ciki ya kasance Sa'adatu ba. Allah ya tsare mu ya kuma kare mu ya raba mu da baƙin ciki da hasada. Muna matuƙar godiya ga marubuciyar wannan littafi da ma ma'aikatan White Blood Multimedia. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Amin. Sako daga Gambo Sa'adatu.
Ah, saboda sunanki ne shine kika ce wai baki ji daɗi ya zo haka ba, sai ki haƙuri ai. Eh, ni ma akwai littattafai da yawa ana saka suna na Zainabu Abu mai tagwayen suna, ehe, haka kawai. Wannan ya ce alhamdulillah masha Allah Zainab gaskiya mun gode, sako daga Hassana mai bara Makka. Allah ya sa na faɗi saƙon daidai. Allah ya sa na faɗi sunan daidai kai ko? Eh, sako kam abin da kika rubuta ni shi na karanta miki gaskiya. Wannan ya ce masha Allah tabarakallah littafi yayi onga, sako daga Aisha Muhammad. Yayi onga ko? Za ki ga onga. Wannan ya ce alhamdulillah dukkan abin da yayi farko to zai yi ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga dukkan abin ƙi. Mun gode sosai Zee, Allah ya ƙara basira. Sako daga Alhaji Musa ‘yan Bala. Wannan saƙon ya ce Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Antizi, godiya muke yi sosai. Allah ya saka miki da mafificin alkhairinsa daga mai ƙaunarki. Gaskiya mun koyi darasi sosai, Allah ya raba mu da hali irin na Sa'adatu. Sako daga Naja'atu Yahaya. Naja'atu, na gode da addu'a. Wanda ya ce salam Anti Zainab, gaskiya a daɗe ana yi sai gaskiya, sako daga Murtala Muhammad Cameroon. To ɗan mutanen Kamaru sannan ka. Wanda ya ce alhamdulillahi masha Allah mun gode sosai Antizi, sako daga Amina. Wannan ya ce salam takwara masha Allah. Allah ya samu amfana da darussan da ke cikin wannan labari, lallai mun ɗauki darasi, sako daga Zainab Rabi'u. Wannan saƙon ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, amin summa amin, wallahi ina yin ki sosai, sako daga Amina Hassan Abdullahi. Wannan ya ce Allahu Akbar, Allah ya tsare mana imaninmu, kai co wannan butulci irin na Sa'adatu Allah wadai. Ta yi zaman duniya a banza, ta ƙare rayuwarta a wofi, subhanallah. Masu halin bibiyar bokaye da 'yan tsubbu sai su yi tuba da nadama tun kafin lokaci ya ƙware musu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Godiya gare ki Antizi tare da marubuciya. Uncle Mujanko, Allah ya ƙara basira da ƙarfin ido, Allahumma amin. Kuma ga amsar ki ta san na rarrabewa tsakanina da takwarata Aisha Maina Waziri. I am from Adamawa State, Nigeria, not Cameroon. Okay, to sannan ki Aisha Maina. Eh, wannan sako ya fito ne daga Aisha Maina. Kun san akwai Aisha Maina Waziri, akwai kuma Aisha Maina. Saboda haka sai nake cewa ko dai mutum ɗaya ne ya ƙara da wazirin a gaba. To yanzu dai gashi nan ta warware mun, ta ce mutane biyu ne daban-daban. Ita wannan 'yan mutanen Adamawa ce. A Adamawa ko a Najeriya. Ita kuma Aisha Maina Waziri 'yar Kamarun ce, haka nake tunani kamar dai. To shikenan, tunda dai Aisha Maina ta fito ta yi bayani, ke ma Aisha Maina Waziri na tabbatar saƙonki yana gaba. To idan na ci karo da saƙon naki, Allah ya sa ke ma in ga kin bani amsar da nake nema. Idan kuma ban ci karo da saƙon naki a gaba ba, idan kin ji wannan saƙon nawa ko kuma kin ji abin da na faɗa, ina jiran ƙarin bayani. Wani ya ce masha Allah mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. Saƙo daga Safarawa Abbas Kyaukyawa. Sunan wani gari ne Kyaukyawa? To shikenan. Ni dai gashi nan na faɗa haka na gani a rubuce. Wannan saƙon yake cewa Assalamu alaikum Antizi, gaskiya wannan littafi ya matuƙar girgiza ni, Allah ka raba mu da hali irin na malam da ‘yarsa. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi, sako daga Uzaifa daga Saudiya. Sai wannan ya ce masha Allah alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana Hajiya Zi, muna gaida sauran ma'aikatan White Blood Multimedia, bisalam, sako daga Hauwa mai Jidda. To mai sauraro, kafin mu ci gaba da karanto muku sakonnin naku, bari mu shakata da wannan.
Rayuwa tana yi min daɗi idan na ganki a kusa da ni farin duba. Ban ɓata lokaci na ba, ya kasance naki ne kawai ki yo duba. Ke ce zane yi wa soyayya, kada ki bari ya zama na kasa bani magani.
Barkanmu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan waƙa da muka sanya muku domin ta ba ku nishaɗi, ko kuma na ce da fatan kun nishaɗantu da ita wannan waƙar da muka sanyo muku. Yanzu kuwa za mu ci gaba da karanto saƙonnin da kuka aiko mana dangane da labarin da ya gabata mai taken Baƙin Dare, wallafar Asminat Ziyan. Wanda saƙon ya ce Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am Ashfat Umar from Saudi Arabia. Masha Allah, gaskiya wannan littafi ya yi kyau sosai. Amma please tambaya ɗaya zan yi. Me yasa Aisha ba ƙara jin ta ba tunda Janna ta zo? Eh to, Aisha, to aikin san an ce an mata aure.
Kuma kowa idan aka ɗauko gabar da za a yi labari a kan shi za a yi. Kin ga an yi labarin ta tun lokacin da aka ce an je gidansa an ɗauko su ita da bradanta Aminu Lahi. To kuma kin ga aka ce an mata aure, saboda haka babinta ya wuce, tana can tana zaune lafiya. Ki kaddara tana can tana zaune lafiya a gidan mijinta har mata hayayyafa. Kawai ƙarasa labarin da kanki. Wannan ya ce Allah ya raba mu da son zuciya da bin bokaye. To mata, in kunne ya ji jiki ya tsira, don muna cikin yanayi da mata suka yarda da bin bokaye. To mama na Zi, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, a kullum kina mana wa'azi da faɗakarwa, Allah ya saka miki da alkhairi. Sako daga Ummu Aiman daga Egypt. To Ummu Aiman. Wannan ya ce alhamdulillah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi Zi, kuma a gaskiya Rukayya ta yi ƙoƙari. Sako daga Aisha Ibrahim. Wannan saƙon ya ce masha Allah, Anti Zee, muna godiya sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya kare mu daga shirka ya kuma tsare mana imaninmu. Sako daga Fatiti. To Fatiti, Fati Fatima Tarauni. Eh, na tuna wannan waƙar, kuma kun tuna ta ko? To Fati. Wannan saƙon yake cewa masha Allah Anti Zee, Allah ya saka da alkhairi, a gaskiya ina alfahari da tashar nan, ta kuma amsa sunanta mai sunan farin jini. Ubangiji ya ba mu ikon gyara zukatanmu baki ɗaya, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, masu hakan kuma Allah ya shirye su, Allah ya saka wa marubuciyar wannan littafi da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sako daga Aishatu Sulaiman. Wannan saƙon ya ce alhamdulillah, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah ya ƙara miki basira mai Anti Zee, fatan alkhairi gare ku da ke da abokan aikinki. Sako daga Ɗahura Fillo Saudiya. Zainab Musa ta ce interesting novels, thanks so much, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Habiba Mujtaba ta ce alhamdulillah Anti Zainab, masha Allah. Gaskiya mun gode sosai da wannan labari na bakin dare. Wannan sako ya ce masha Allah, gaskiya wannan littafi akwai darasi sosai a cikinsa. Fatanmu dai Allah ya kiyaye mu daga fadawa cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa suna daga cikin mafi sharrin mutane, shine wanda yake kasancewa rigarsu irin ta annabawa, aikinsu kuma irin na kangararru, irin su Malam Alu. Fatan alkhairi a gare ki Anti Zee, sako daga Sa'ad Harun. Wannan saƙon ya ce Assalamu alaikum wa rahmatullah mai Anti Zee, gaskiya na ɗauki darasi da yawa a wannan labari. Allah ya tsare mu daga aikata mummunan aiki. Ita kuma Rukayya Allah ya bata juriyar haƙuri. Sako daga Zayyun Umar. Maryam Mustapha Isa ta ce masha Allah, anti mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. Tabbas wannan labari akwai darasi, Allah ya tsare mana imaninmu da ƙazamin kishi, ya sada mu da kishiya ta gari. Wannan saƙon ya ce salam Anti Zainab, sannu da ƙoƙari. Allah ya ƙara fikira, amin. Labarin nan ya riɗa min tsoron Allah sosai, Allah ka kare mu da kariyarka, amin. Sako daga Hajiya Sadiya Naira baki san mai bacci. Ah eh, gaskiya ne wannan. Naira baki san mai bacci. Gaskiya ne. Wannan saƙon ya ce masha Allahu, gaskiya wannan labari ya taɓa min zuciya. Allah Ubangiji ya ƙara mana tawakkali da tsoron Allah da tsantsar so da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jinjina ga baki ɗayanku, marubuciya Sister Zainab Mujtaba Al-Mustafa, Abdulbasit, dukkaninku Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ɗaukaka tashar ku ya ƙaro muku basira. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Allah ya nesanta mu da maƙiyanmu na fili da na ɓoye, alfarmar Sayyidu Sadati Nabiyyar Rahmatu, amin. Ni shawara ta ga marubuta a nan, in kaddara ta samu mumini wanda ya yarda da kaddara mai kyau ko akasinta, don Allah don girman Allah su daina rubutawa su ce me na yi wa Allah ne, me yasa haka. Hakan kamar ana tuhumar Ubangiji ne. Wannan baya cikin koyarwar musulunci samsam, bai dace su dinga rubuta mana haka ba, saboda ko da kaddarar za ta faɗa wa ɗaya daga cikin masu sauraro. Hakika hakan bai dace ba. Mutane nawa ne wanda Allah ya jarabta tun daga kan annabawa da sahabbai, wane ne aka taɓa jin ya ce me na yi wa Allah ne? Mu dai Allah ya ƙara mana tsoron Allah da san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Fatan alkhairi a gare ku, sako daga Ruqayya Adam Borno kuma Riyadh, Saudi Arabia. Turƙayya, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shawara taki, kuma da fatan saƙon naki zai isa ga waɗanda kika baiwa shawarar, musamman ma marubuta da suke rubuta irin waɗannan abubuwan.
Kuma mu ma da muke karantawar, insha Allahu za mu yi amfani da shawarar taki. Muna godiya ƙwarai da gaske. 'Yan mutanen Borno da kuma Riyadh, e ke ƙasar ki ce, kina ƙasar Najeriya a Borno kuma kina Saudiya a Riyadh, masha Allahu. Wannan saƙon cewa yayi: "Salam Antizi, masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya wannan littafi ya faɗakar, Allah ya raba mu da masu hali irin na malam da 'yarsa. A gaskiya wannan littafi ya matuƙar girgiza ni sosai. Godiya ta musamman ga marubucin littafin. Muna godiya sosai Antizi, fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara basira da ƙarfin ido. Sako daga Nasrin daga Saudiya." Sai wannan saƙon ya ce: "Masha Allah, sanda ƙoƙari, laifin daɗi ƙarewa, mun wa'azantu sosai. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka saurara. Labari ya wa'azantar, Allah ya raba mu da sharrin zuciya, amin. Godiya gare ki Antizi tare da marubuciya. Sako daga Ummu Rihab, Saudiya." Husaini Bawa daga New York cewa ya masha Allah, mun ɗauki darasi sosai a cikin wannan littafi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan saƙon cewa ya yi: "Masha Allah, muna godiya sosan gaske, Allah ya ƙara mana tsoronsa, ya ba mu ikon karɓar ƙaddararmu. Antizi, muna muku fatan alkhairi ke da abokan aikin ku, mun ƙaru sosai da wannan faɗakarwa da muka ji, Allah ya saka da alkhairi." Sai dai wannan saƙon babu suna. Da fatan dai za a dinga rubuta suna kamar yadda muke faɗi a kowane lokaci. Wannan ya ce: "Salam, alhamdulillah, sunana Safa Mamar Ramlat daga Saudiya, Jidda. Jinjina ga marubuciyar wannan littafi, na ɗauki darasi sosai a wannan labari. Allah sarki Rukayya. Gaskiya Hajiya Sa'adatu baki da imani. Jinjina ga White Blood Antizi, Allah ya ƙara basira. Allah ya bada ikon kawo sabon labari, jazakumullahu khairan." Wannan ya ce: "Alhamdulillah, Allah ya ƙara tona asirin masu hali irin na Hajiya Sa'adatu. Allah ya shiga tsakaninmu da makiya. Sako daga Maman Yasmin." Wannan saƙon ya ce: "Allahu Akbar, Allah mai yanda ya so da bawansa. Allah ka yi mana muwafaka, ka ɗora mu turbar gaskiya da riƙon amana, ka raba mu da shirka, ka dawwamar da mu kan tafarkin tsira, tafarkin Islama. Anta Abu na, Allah ya ƙara miki lafiya da ƙarfin idanu, ya raya miki zuriya akan tafarki ɗayi ba. Marubuciya, muna godiya ke ma tare da sa Abdulbasit da Mujtaba. Sako daga Ummu Jannat Darazu, wato Anasiya." Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan sako naki, yar mutanen Darazu. Wannan ya ce: "Masha Allah, alhamdulillah, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. Allah ya raba mu da sharrin mutum da aljan. Antizi, Allah ya ƙara ƙarfin idanu. Sako daga Khadija Zango." Wannan ya ce: "Masha Allah, mun gode sosai, Allah ka raba mu da sharrin zuciya. Sako daga Zulfa'u Muhammad." Wannan ya ce: "Subhanallah, gaskiya wannan littafi ya bani tsoro sosai, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatar mu, amin. Sako daga Jamila Rabi'u." Marakisiya Rufa'i ta ce: "Masha Allah, Allah ya ƙara basira, muna godiya, Allah ka tsare mu da sharrin shaidan, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allahumma amin." Wannan saƙon ya ce: "Alhamdulillah, gaskiya Rukayya ta ga rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira." Ita ma dai wannan babu suna. Muhammad Ibrahim ya ce: "Salam Hajiya mai turare." Kai, Hajiya mai turare kuma? A yasin mai agogo nake. Wallahi ba mai turare ba, eh turare abin kamshi ne, amma ni a radon Allah mai agogo nake. Tab! Wai ya ce: "Godiya mai tarin yawa, Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu ce da marubuciya sai dai mu ce Allah ya ƙara basira da lafiyar gudanar da aiki." Wannan ya ce: "Masha Allah, Antizi, muna godiya. Labari ya yi daɗi, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Daga mai sauraron ki Harira, Saudiya." Sai kuma Khadija Muhammad Aliyu ta ce: "Thank you." Amina Nasir ta ce: "Masha Allah." Hamis Ali ya ce: "Masha Allah." Khadija Husainu Usman ita ma ta ce: "Masha Allah." Zainab Musa ta ce: "Barka da warhaka da kuma fatan alkhairi." Sai Abdul Biya Adam ya ce: "Masha Allahu." Halima Maman Abida ita ma ta ce: "Masha Allah." Ashiru Maradi ya ce: "Mun gode Antizi, labari ya yi daɗi, Allah ya ƙara basira ya kuma saka wa marubuciyar wannan littafi da alkhairi." Hanifa Idris ta ce: "Masha Allahu." Ita kuma wannan ta ce: "Laifin daɗi ƙarewa, muna godiya sosai ta kwarata, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah kuma ya ƙara basira da ɗaukaka ta kwarata. Saƙo daga Mrs. Sharif Ummu Ammon." To an gaishe ki Miss Sharif. Kuma da wannan saƙo na takwarata muka kawo ƙarshen karanta saƙonnin naku na wannan lokaci. Da fatan waɗanda ba su ji mun karanta saƙonnin nasu ba za su yi mana afuwa kamar yadda aka saba.
A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasit Abdulmumin, suna na Zainab Mai Agogo nake cewa ku biyo mu a cikin wani sabon labarin namu na gaba mai taken Hayatuddin, da fatan za ku biyo mu domin jin abin da labarin ya kunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.